Manyan 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da zan yi ni shi ne yi wa al'ummar jihar Kano godiya a bisa fitowa da suka yi, suka nuna 'yancinsu, suka zaɓe mu. Aka yi zaɓe kamar yadda muke cewa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah cikin hikimarsa an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Bayan haka kuma sai saɓanin haka ya faru ga wanda suke tunanin cewa su ne masu samu nasara. Wani al'amari dole mu jajantawa ɗan uwa wanda suka rasa dukiyoyinsu, wasu ma sun rasa rayukansu saboda wannan al'amari da aka yi na Allah wadai. Muna kira ga al'umma da su zama na masu bin doka a koda yaushe, kamar yadda aka san al'ummar jihar Kano da bin doka. Mun faɗi a koda yaushe cewa shi mulkin Allah ne yake ba da shi. Kuma in ya so zai bayar, in ya so ba zai bayar. Jam'iyya ta tsaya ta yi duba da abubuwan duk da suka faru akan wannan zaɓe da aka yi, kuma sun fito da al'amari wanda yake na haƙƙi na al'umma da haƙƙi na jam'iyya, wanda ya zama wajibinmu ne mu bi bayan wannan sakamako da ƙuduri da jam'iyya ta yi.
Mana da
Haka muna kira da cewa a zama na mutane na gari kamar ko da yaushe, kuma a ci gaba da addu'a cewa Allah ya zaunar da jihar mu lafiya. Kuma ci gaba da addu'a, babu wanda zai sake tayar da hankalin al'ummar jihar Kano. Jami'an tsaro su ɗau matakai daban-daban, ko muna nan muna addu'a, da yardar Allah babu wanda zai sake tayar da hankalinmu ko kuma ya sake tayar da hankalin al'umma a kan wannan al'amari, saboda a wurin Allah yake, kuma bi izinin lahi za a ga abin da Allah zai yi.
Allah ya sa dan manzo Allah. Allah ya mana dan annabi.
Abin da Allah ya yi, kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, muna godewa jam'iyya.